A wannan bidiyon zan nuna maka hanya mafi sauƙi da za ka fara samun kuɗi da wayarka ta hannu. Amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan YouTube channel ɗin, ka yi subscribing, domin a nan ne za a riƙa ɗora irin waɗannan bidiyoyin, domin ba kowane platform ne suke ba da dama a rinƙa ɗora bidiyoyi na finance ba. Sabida haka idan wannan bidiyon ka same shi a helpful, ya taimaka ma, ka yi liking ɗin bidiyon nan, domin ta haka ne wasu ma za su gani su amfana. Kuma sannan idan kana da tambaya, ka mun tambaya a comment section, ka mun tambaya a comment section. Mafi yawanci akwai hanyoyi da za a gani ana kawowa na samun kuɗi online waɗanda majority su ba sa aiki. Amma mu ko da yaushe muna kawo hanyoyi waɗanda suke yin aiki, ba wanda za ka zo ka ɓata lokacinka, ka ɓata datarka ba. Ko da yaushe za mu kawo abin da shi ne yake yi, abin da shi ne yake yi. Ba wai kawai mu gaya ma yi kaza bar kaza, alhalin mun san cewa ɓata ma lokaci muke. Sabida haka bari mu buɗe ka gani. Wa wannan shine application ɗin. Akwai hanyoyi da dama da za ka iya samun kuɗi da shi. Misali kamar playing game, misali za ka yi playing game ko kuma ka yi tasks, amma harkar game ya fi kawo kuɗi misali a cikin application ɗin. In kana so ka yi withdrawal, simple ne. Ga coins ɗina nan daga farawa ta. Eh, ga coins ɗina nan, kuma zan iya cirewa ta duka waɗannan method ɗin, ko ta USDT ko dala kenan, ko kuma ta Bitcoin ko Ethereum, ko Binance Coin ko XRP, Ripple kenan. Duka waɗannan hanyoyi ne na payment method, kuma baya buƙatar sai ka tara coins da yawa. Za ga wasu idan an ce mutum zai yi withdrawal, za a ce sai ka kai $5 ko waye. Shi wannan duk ƙanƙantar abin da ka tara za ka iya fitarwa. Ka gani, in na ga dama ina so in fitar da 0.05 ɗin nan, zan iya fitarwa. In na ga dama kuma zan ci gaba ne. Sabida haka ga link ɗin nan ka fara, ana cirewa. Da ba a cirewa wannan ba zan kawo ba.